Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin na Mu Tattauna na yau Alhamis. Kuma da jin wannan waƙa an san cewa gogon naku ya zauna, wato Bash and Bash. Bash, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum Kamalu, bare ma kai wata hikima da ka ga na dan jinkirta.
Gaskiya ne.
Sai ka sa waƙar babana wadda marigayi Alhaji Muhammad Shata Katsina. Kullum na ji nakan yi bege, nakan roki Allah ya masa rahama a kabarinsa, duba da gudunmuwar da ya bayar a wajen inganta rayuwarmu. Muna godiya ƙwarai da gaske. A huta lafiya, Allah ya taimaki sarki.
Amin ya
Allah ya sa kwanciyar ka huta ce. Ta'aziyya ta farko kenan. Kamalu, yau da safe mun tashi a cikin alhini mai shiga zuciya. Ka san akwai yar uwata ko yar uwarmu, yar uwar jama'a, Hajiya Barista Hadiza Adado Fage. Allah ya wa Dije rasuwa a daren jiya.
Tsohuwar shugabar mata ta jam'iyyar PDP.
Ta jam'iyyar PDP. Kuma mun tashi cikin alhini dan da safe da na ga text din an aiko mun, na ce mun yi rashin yar uwa. Kafin ka ce menene, ƙofar gidan marigayi Alhaji Adado Yusuf ya cika bakil da mutane, da masoyanta, da yan uwanta, da abokanan yan uwanta, yan uwa da abokan arziki, yan unguwar Fagge wanda suke ta'ammali da gidan marigayi Alhaji Adado Yusuf Fage, wanda ni ma ina ciki, ni ma ɗa ne ai, saboda Alhaji Adado babanmu ne, baban kowa ne. Ka san motar biyar mu ta irin yaran da mukan ɗauki duk tsoho ya zama uba, mukan kalli duk tsohuwa ta zama uwa, mukan kalli abokan yayyenmu su zama yayye, mukan kalli ƙannen abokanmu su zama ƴan uwanmu. Hadiza an yi last tijani, tafiya ta ƙarshe. Ganinta da na yi za a kai kimanin wata 3 ko 4 da suka wuce, ta ce, "Ɗan uwana, ina jin ka a shirin Mu Tattauna." Ta ce kullum shirin ku baya wuce ni duk da ina da larura. To muna godiya, Allah ji kanki Hadiza Adado, Ubangiji Allah ba da haƙurin wannan babban rashi da aka yi. Ka san mahaifiyarta tana nan.
Ikon Allah.
Kwarai da gaske, Hajiya tana nan. Allah ba Hajiya haƙuri. Kuma DJ sa'a ta ce dan shekarun mu ɗaya na haihuwa. An haife ta a 1964, shekara ta 1964, ni ma haka. Kaga da ni da ita da ire-iren masu wannan da suka zo a wannan shekara, shekarun mu 60 cip cip a duniya.
Allahu akbar.
Allah ya sa an yi tafiya mai amfani.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah ya yafe mata zunufanta da kurakuranta. Ubangiji Allah ya tashi ta kamar yadda muke fata, ya tashi kafitanin duk al'ummar musulmi a cikin zuri'ar ma'aiki a ranar da al'umma suke neman ceto da gudun azabar Ubangiji subhanahu wataala ranar alkiyama mai zuwa. Allah ya ba kafitanin zuri'ar gidan Alhaji Adado Yusuf Fage hakurin jure wannan babbar rashi na Barista Hadiza Adado. Allah sa aljanna makoma. Kuma ka san tafiya ce ta kowa, hanya ce ta kowa, ba wanda ya kauce mata. Duk yanda ka kai da ratsa sai ka dawo kanta. In ka ga baka amsa kira ba, ba a kira kan ba ne ba. To Ubangiji Allah kai mana da kyau. Abinda Bahaushe yake addu'a musulmi ko da yaushe, ya ce Allah ya kyautata ƙarshen rayuwar mu, ya kyauta ƙarshen mu. Ka san farko, baka san ƙarshe ba. To in ya kyautata maka ƙarshen ka, Kamalu, rayuwa ta yi harshe, rayuwa ta yi amfani. Ba zo duniya a banza ba, ba kuma duniya a banza ba. Ubangiji Allah ka yafe mana kurakuran mu gaba gida. Me muke ciki yau?
To Babash, yau ina ganin shirin bari mu ɗauko shi daga waje, tunda jiya a wajen muka tsaya, yau kuma bari ka ɗauko shi daga wajen ma zo mu tsaya yau kuma a cikin gida.
Eh, ƙwarai, an yi, wato an yi abin nan da ake cewa an yi gaba an dawo bayan an koma gaba za a dawo ba.
Gaskiya ne. To Babash, yawan mutanen da ake magana sun mutu a yaƙin da ake yi tsakanin Falastinawa da Isra'ila, ana magana yanzu sun kai 40,000 har da biyar.
Subhanallah.
40,000 da mutum biyar. Yawan mutanen daga fara wannan abin zuwa wannan lokaci, daga 7 ga watan Oktoba kenan. Kamar yadda ita ma'aikatar lafiya ta Gaza kenan ta fito take faɗa. To watakila ɗaya daga cikin abubuwan da suka fara fitowa, kasan jiya maganar da muka yi, abin da muka tattauna kusan a ƙarshe shine abin da ƙasar Iran ta faɗa. Za ta iya yin haƙuri akan maidawa ƙasar Isra'ila martani.
Matuƙar
Matuƙar an yi wani shiri na tsagaita wuta a yankin Gaza. To da safe-safen nan wasu daga cikin abubuwa da suka fara fitowa shine ana magana cewa ita Isra'ilan da ƙasar Amurka da kuma wasu daga cikin ƙasashe da suke shiga tsakani kamar ƙasar Egypt da kuma Qatar za a koma kan teburin sulhu a can Doha. Amma ana maganar cewa Hamas ita ba za ta halarci wannan zaman da za a fara yi ba domin ganin an ci gaba da abin da ya shafi wannan sulhu. Sannan a ɓangare guda kuma, a yankin Zirin Gaza ana ganin cewa Yahudawa 'yan kama guri zauna suna ci gaba da faɗaɗa yankunansu, wato irin ɗan sauran barabuzan gine-gine na waɗanda aka rurrusa haka suna kakkaɓewa, suna ci gaba da faɗaɗa ikonsu a wannan yankin. Waɗannan abubuwa, yawan mutane 40,000 har da guda biyar aka, kamar yadda ita hukuma ta faɗa. Wannan magana ta tattaunawa da Amurka da Isra'ila suka amince za a je a zauna bayan waccan barazana da ƙasar Iran ta yi, ga kuma wannan faɗaɗa ƙasa duk da wannan maganar sulhu ko kuma tattaunawa da ake magana yi a Doha. Waɗannan wasu abubuwa ne wanda watakila ku masana za ku kalle shi ta ɓangarori daban-daban.
To, in ka duba maganar zaman neman bakin zaren sulhu da za a yi da Egypt da Qatar da ina ne, duk gabaki ɗaya wannan ba magana ba ce mai gaskiya. Magana ce wadda ake amfani da harshen kisisina na diplomasiya, abinda ake cewa diplomatic shenanigans. Waɗansu abubuwa ne na yaudara, dabaru ne wanda ba za su ke ba, ba gaske suke ba. A cikin shirin nan, Kamalu, ban san iya lokacin da na yi maganar da ni na ce ba ni da yaƙinin gaske ne abin da ƙasashen yammacin duniya suke magana akan peace deals, akan maganar yarjejeniyar zaman lafiya. Ba da gaske ake yi ba, ba da gaske ake ba kwata-kwata. Su Hamas ai sun sani me yasa suka ce ba za su amshi goron gayyatar ba, saboda sun san ba da gaske ba ne. Ko mutuwar shi shugaban Hamas Ismail Haniyeh ba ƙaramin tabo ya jefa a cikin kokon zuciyarsu ba, saboda an yi musu laifi. Kuma in ka riga ka duba matakin da Iran ta ce za ta ɗauka game da cewa in ka ga bata kai harin ramuwar gayya ba akan kisan gilla da aka yi wa Ismail Haniyeh, to sai dai an yadda an tsagaita wuta a wannan yanki na Falasɗinu da Isra'ila waɗanda ta mame su. Na faɗa na ce wanda duk bai fahimci Middle East politics ba, siyasar Gabas ta Tsakiya, har yanzu yana da sauran kallo. Ai maganar ma ba maganar tsagaita wuta ake magana ba, maganar lasting peace ake magana, zaman lafiya mai ɗorewa. Ba maganar tsagaita wuta ba. Ai ta tsagaita wuta na yi mata, na ba da misalinta. In dai ana yaki tsakanin ƙasa da ƙasa ko yanki da wani yanki, tamkar ruwan marka-marka ne da ake a watan Agusta irin wanda muke ciki. In ya fara zubowa rau kamar ba zai tsaya ba, in ya tsaya cak ba zai ya daina ɗugowa. An samu 'yan mintuna kaɗan ko 'yan daƙiƙai kaɗan, sai sake kwaranyowa, sai a sake ɗaukewa. Daga nan kuma sai a fara mai yif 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 yif, wanda tun kana jira ka ga ya ɗauke gaba ɗaya ka fita zarafin ka, sai ka ga har ka kwanta bacci ba ɗauke. To haka ceasefire take, musamman tsagaita wuta irin abin da yake da alaka da wannan yankin, saboda in ka duba tsarin da ake bi ba tsarin da za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ba ne. Abubuwan da suke faruwa a yankin Isra'ila da 'yan Falasɗina abu ne da yake nuna yaƙi ne na kawar da wata zuri'a daga doron ƙasa. Campaign of genocide ne kamar yadda ake faɗa, kisan kiyashi ne kuma na ƙare dangi ne gaba ɗaya. Ya gaskata abin da Benjamin Netanyahu ya sha faɗa cewa su fa ba za su daina yaƙi da 'yan Hamas ba sai sun ga ba burbuɗin ɗan Hamas, vestiges na ɗan Hamas a doron ƙasa. Kuma duk wanda ya fito wannan magana, ai ka san Bahaushe ya ce duk mutumin da ya ƙona rumbunsa Ya san inda toka take kuɗi.
ya san inda toka take.
Da Isra'ila bata taki wani abu da take tunani a zuciyarta ba, da Benjamin Netanyahu bai wannan furcin ba, saboda ya kunda sanin cewa duk abin da Isra'ila take a duniya da ɗaukin gidan Amurka take. Kuma kullum nakan tuna da maganar Lord Hobson, wanda ya wani bincike akan wannan batun na yaƙi, a inda yake cewa waɗanda suka kafa ƙasar Bani Isra'ila ba za su daina goyon bayan ƙasar Bani Isra'ila ba har sai lokacin da wani yanayi ya zo da aka samu juyin juya hali. Kai matuƙa ma a ƙarshen ƙasidar da ya rubuta a shekara ta 1978, Lord Hobson yake cewa ai kowa ya san dalilin da yasa aka kafa Yahuda a wannan yankin, ba don komai ba Don a gina Isra'ila akan makamai masu haɗarin gaske, don Isra'ila ta zama abinda Hobson ɗin ya kira countervailing force a diplomasiya, wato wata katanga wadda za ta tallafi wani abu, wanda zai taimaki wani abu. Abinda Hobson yake faɗa, an kafa ƙasar Bani Isra'ila ne domin ta zama katanga ga abokan gabar Amurka, wanda in an dubi siyasa ta geopolitics a wannan yankin ta fuskar diplomasiya, duba da irin arzikin da Allah ba yankin Gabas ta Tsakiya, musamman man da Allah ba Larabawa a wannan yankin. So America za su so a ce suna da abin da ake kira total control, suna da iko, cikakken iko, iko kuma na arzikin Larabawan, Larabawan kuma manyan ƙasashe waɗanda Allah ba su man fetur tsagwaransa, wanda ƙasar Saudi Arabia ita ce akan gaba. Kuma yake cewa ƙasar Bani Isra'ila ba za ta daina samun taimako na shugabannin Amurka ba, ko a jam'iyyar Republican ko a jam'iyyar Democrat. Karuwar lai abin da Hobson yake cewa, ita kanta US politics ɗin, siyasar Amurka da shugabannin da ake samarwa tun daga George Washington a shekara ta 1789 yau har kan shi shugaba Joe Biden, wanda ya sauka, wanda ya ayyana aniyarsa ta ba zai sake takara a karo na biyu ba. Abin da Hobson ɗin yake cewa, dukkansu dodo ɗaya suke wa tsafi. Yace kuma duk yau wanda zai zama shugaban Amurka, idan bai yadda zai bi Yahudawan da suke juya siyasar Amurka ba, ba zai taɓa ganin shi a White House ba. Kuma in ka kalli concept ɗin, haka ne. Don haka ita ƙasar Bani Isra'ila, idan ka kalli gabaki ɗaya taswirar manufofin Amurka a duniya, musamman a Gabas ta Tsakiya, yadda ya shafi alaƙar ƙasar Bani Isra'ila da 'yan Falasɗinu a wani hannun, da Larabawa a ɗaya hannun, to ka duba za ka ga wani abu ne da yake nuna ba za a samu sauyin yanayi na alƙiblar tafiyar da wannan manufar ba. Duniya da yawa tana kallon abubuwan da suke faruwa tun daga shekara ta 1948. Kamali ya kamata a ce an samu paradigm shift. Abin da ake nufi, an samu wani gushi na sauyi na manufa wanda zai kawo ƙarshen kace na ce ɗin da yanayi da ake ɗabbaka zalunci a inda zaluncin baya da halaccin a ɗabbaka shi. To kaga in ka tsaya ka duba, zaka ga kullun labarin da ake ji, ai an yi magana batun ceasefire ɗin na tsagaita wuta ba yanzu batun dama. Babu irin yadda ba a kai ba, a tafi ina ne a zauna, su Tony Blinken su yawo sharholiyar diplomasiya, yawon tazubar na diplomasiya, babu result, babu sakamako.
Amma akwai wannan sako da yake fitowa yanzu yanzu na nake gani a kafar Al Jazeera, da shi shugaban ƙasar na Amurka Joe Biden yake cewa ko da a ce Iran ta kai hari, shi ba zai gushi ba, yana yunkuri wajen ganin cewa an samu wannan tsagaita wuta tsakanin Falasɗinawa da kuma Isra'ila.
Al Jazeera. A to ai kaga wannan magana ce wadda yake ko ƙaramin yaro ka gaya zai san abin da ba da duk da dai na san senility ya kama shi, gigin tsufa ne, wanda yana ɗaya daga cikin abin da 'yan jam'iyyar Democrat ɗin kansu suka kalli ya kamata a ce ya ajiye ya koma gefe. Ta ina a tunaninka, a tunanin mutum mai tunani, Iran za ta yi launching attack, ta kai hari akan Isra'ila, sannan kuma shi Biden ya nuna yana da wani leverage, wata dama wanda zai iya tsoma baki a samu tsagaita wuta? Ai sai dai ruru ta wuta. Na tabbata babu yadda za a kai wa ƙasar Bani Isra'ila hari, tana cikin raɗaɗin bala'in harin da Iran ɗin ta kai mata, a waye gari a ce yau ta miƙa ɗaya kuma nata an mare ta. Yana da wahalar gaske, da wuya. Ai wannan ma ƙara tunzura su zai dama mai neman kuka ne. Ya kasance cewa wannan abubuwa da suke faruwa ai ba da kyakkyawan niyya ake yin shi ba. Kuma Biden da yake wannan magana, ya koma history, shekarar 81 a duniya, mataimakin shugaban Amurka ya yi sau biyu, ya kuma zauna a majalisu, ya zauna a gurare daban-daban, ɗan siyasa ne na gidi, har ya zama shugaban Amurka. Ya koma baya ya duba archives, ya duba tarihi, wani shugaban Amurka ne ya taka rawar da za a aka samu zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya tun da aka kafa ƙasar bana Isra'ila shekaru 76 suka wuce a yanzu? Ba wani shugaban Amerika da za ka ɗauko tun daga Truman to date wanda ya yi ƙoƙarin ganin cewa a samu zaman lafiya. Wanda ma ya yi nemi a yi hakan a shugabannin Isra'ilan, ƙarshen shi suka gani, assassinating ɗin shi aka shi Yitzhak Rabin ɗin, mun ba da labarinsa a cikin wannan shiri. To kaga idan Biden ya ce wai akwai wata dabara ko akwai wani hoɓɓasa da yake so ya yi na tsoma bakin ganin an gano bakin zaren, wai me yasa ba sa magana tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa?
A nan kuskun daɗin take, a nan zaka gano conspiracy theory ɗin, a nan zaka gane makarkashiyarsu da kutun gwilarsu.
Wai ana magana cewa yara kawai da aka halaka daga fara wannan abun 16,456. Ana maganar waɗanda suka jikkata daga fara wannan yaƙin tsakanin waɗannan ɓangarori daga ranar 7 ga watan Oktoba zuwa wannan lokaci, waɗanda suka jikkata sun kai 92,000 har da wasu ɗaruruwa. Daidai lokacin da ake magana, kusan kaso 70 na waɗanda wannan abin ya shafa mata ne da kuma ƙananan yara.
To kamar idan ka duba abin takaici a nan, wai duk da wannan death toll ɗin da ka gani na yawan mutanen da suka mutu, kama ga su ƙananan yaran, kama ga manya, kama ga tsofaffi, kama ga matasa, banda destruction, lalata infrastructure, gurare na amfani na 'yan Palestine, kama ga guraren ibada, kama ga guraren mulki na gwamnati, kama ga gidajen kwana na farar hula, collateral damage da iri-iri. To amma kuma in ka tsaya ka duba, wai a majalisa, wai a International Court of Justice, kotun duniya ko kotun nan ta ƙasa da ƙasa, wadda take ita dama aikin kotun shine sasanta rikicin da yake da alaka da diplomasiya. Ita kuma International Criminal Court, wadda ake kira ICC, ita dama aikinta shine hukunta shugabanni waɗanda suka taka haƙƙin ɗan adam kuma suka aikata laifuffuka na kashe-kashe da kisan kiyashi da duk makamantansu.
Manyan laifuka.
Manyan laifuffuka. To amma wai har yanzu abin da shugabannin kotunan suke faɗa, wai Isra'ila har yanzu bata kai gargarar da za a kalle ta cewa Netanyahu ya jagoranci kisan kiyashi.
Amma a wani zama da aka yi a ƙasar Turkiya, na ƙasashe guda 13 su ma sun shiga cikin shari'ar da ƙasar Afirka ta Kudu ta kai gaban ita wannan kotu.
E to ai dama dole ka samu ƙasashe
akan cewa a ayyana abin da Isra'ila take yi a yankin Gaza a matsayin kisan kiyashi.
Kuma to kaga har yanzu su waɗanda ya kamata su ayyana din, ai in ka duba ICJ, International Court of Justice, United Nations International Court ce, Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta kafa ta, kuma tana ɗaya daga cikin sassa shida na United Nations wanda ICJ tana ciki. Kuma duk gabaki ɗaya dodo ɗaya suke wasu tsafi, babu abin da suke zuwa da shi wanda zai saba da bukatun da Amurka take bujirowa da shi da 'yan uwansu ko ƙawayensu na ƙasashen yammacin duniya suke bin tsafi. Wannan wasu abubuwa ne waɗanda suke nuna ban tsoro. Don haka balance of power a duniya ya jirkice, ba a samun daidaito, saboda ƙasa ɗaya ce take iko a ƙarƙashin tsarin nan da ake kira unipolar international system. Na fata ɗaliban diplomasiya suna jina. Tsarin da ƙasa guda ɗaya tilo ita take faɗa aji, ita ce 'yan sandan duniya, ita take ɗaga sandanta na iko, ita take abin da take so, saboda takamanta a nan ita ce Amurka, ita ce take ɗaukar nauyin tafiyar da gudanar da tsarin tafiyar Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda kashi 70 na contribution na daga baitul malin ƙasar ke fitowa. To kaga idan ka duba a nan, Kamalu, zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya tsakanin 'yan Falastinu da Isra'ila abu ne mai wahalar gaske, saboda inda gizon yake saƙan ba nan ake ziyarta ba. Yau duk wani yunkuri da za a yi, duk wani diplomatic shuttles da za a yi, a kai a komo, a je a dawo ta fuskar diplomasiya, duk wasu initiatives, wasu matakai da za a ɗauka na a gano bakin zaren, za su zamanto cewa ba za su taɓa yin tasiri ba. Kwalliyar ba za ta taɓa biyan kuɗin sabulu ba sai an yi abu guda ɗaya. Abu guda ɗaya nan na sha faɗa, wala Allah wani kila yau zai taɓa jina. Abu guda ɗayan shine matuƙar America bata canza manufofinta a Gabas ta Tsakiya yadda ya shafi alaƙar Palestine da Isra'ila ba, ba za a samu zaman lafiya ba, saboda kullum manufofin nan ba canjawa suke ba. Canjin gwamnati ko canjin jam'iyya a siyasar Amurka ba canji zanin yake sa a yi ba, saboda ajandar tana nan guda ɗaya ce. Waɗanda suka murɗa, suka kulle, suka aje kullin, suna nan ba su kwance kullin su ba. In baka canja kullin ka ba, ka zazzage abin da yake cikin buhun, abin nan yana cikin buhun yana ƙara tofo, yana ƙara yin ƙasaita da burin ƙasa, yadda ba za ka iya gano yadda abin yake ba. Saboda manufofin Amurka a wannan yanki ba ƙaramin cutar da Larabawan yake ba. Kuma abin takaici, rashin haɗin kan daga manya-manyan ƙasashen Larabawa waɗanda suke da oil influence, oil sheikhs, waɗanda suke da man, wanda kuma dama in ka kalli entire, in ka kalli gaba ɗaya siyasar Gabas ta Tsakiya, ai ta ta'allaka ne akan arzikin man da yake da ita. In ka duba Saudi Arabia, shi kansu geopolitical power ɗin su, ikon su ta fuskar siyasa, Mai ne makaminsu, manufofinsu na ƙasashen waje. Shi ya ba gidan sarautar dama kafuwa da riƙe wukar yanka a matsayin sarauta, kuma ya ba su ikon mallake dukiyar ƙasar da babu wani ɗan ƙasa wanda ya isa yi tare. In ka duba salon mulkin shugaba Salman Muhammad da yadda ɗansa mai jiran gado yake riƙe da gwamnatin, 'ya'yan sarautar na gidima wanda suke cikin zuri'ar Sarki Abdulaziz bin Saud, lokacin wannan gwamnatin tasu ai sun ga ta kansu. Waɗansu su sai da suka tafi haidin suna ɓoyewa, waɗansu su an ba da kyakkyawan misali da su, an musu hukuncin da kake tunanin ɗan sarkin wukar yanka wanda yake zuri'ar gidan Sarki Abdulaziz bin Saud baka taɓa tunani ba, ko ni in yi tunani irin tuzartar da suke fuskanta da mulki na kama karya da murɗiya, autocracy iri-iri da sunan mulki na monarchy irin na gidan sarauta. To wannan yana ba da wasu abubuwan da suke cewa su da suka kalla Amurka allan shansu, ai ba wani abu ne. An sha tambaya ta, wai shin me yasa har yanzu suka kasa yin turjiya ga abubuwan da su kansu sun tabbata cewa zalunci ne, zaluncin da Amurka take ɗaure gindi akan yan uwansa Laraba? Amsar da na ba su shine ƙaunar kujerarsu ta mulki ita ce suke kallo. Sun yi yaƙini a cikin zuciyarsu ba za su taɓa zama lafiya ba idan ba sa ɗanyen ganye da ƙasashen yamma. To kaga idan ka tsaya ka duba ta ina haɗin kan zai fito, manya-manyan masu iko da tasiri a Gabas ta Tsakiya, masu kuɗi, masu mai irin su Saudi Arabia, in sun yadda za su biyar hima a sha kiɗa, makomar 'yan uwansu Larabawa masu weakness, waɗanda suke da karanci, ba su da farsin su da za su iya tunkarar barazanar waɗanda suke ɗaurewa wanda suke zalunta su gindi, babu abin da za su yi. To kaga nan in ka tsaya ka duba zaka ga duk abu ne ake ta yin su na yaudara ta yau da kullum.
Kuma ana ka ce yaudara shine na ga wannan labarin shi kuma a Washington Post ma aka saka, ana magana akan cewa ga ɓangare guda ƙasar Amurka tana maganar cewa ana ƙoƙari wajen shiga tsakani tare da sasantawa tare da samar da irin abin da ake cewa tsagaita wuta. A ɓangare guda kuma ana magana cewa ta ware kuɗi har kimanin dala biliyan 20 na siyan makamai ga ita Isra'ila domin kare ita wannan ƙasa.
Ita Amurka.
Ita Amurka.
To kaga anan yanzu jiragen yaƙin da aka ce sun yi tunga sun tafi su taimaki ƙasar Bani Isra'ila.
F-15.
F-15. Kaga fighter jets ne. F-15 jirgin yaki ne. Ko? Idan ka duba zaka ga cewa ire-iren irin waɗannan kuma irin jirgin ruwan da suka kai irin Vincennes ne ko Maxim Gorki irin na Rasha. Jirgin ruwan da yake da launch pad, yana da filin jirgi wanda helicopter gunships waɗanda suke sauka akan wannan filin jirgin su suke shan mai, su suke zuba bama mai, su suke hari a targets ɗin da suke buƙata. To kaga in har matuƙar akwai batun maganar gano bakin zaren zaman lafiya, batun ba na ceasefire ba ne. Akwai ta Iran da ta kawo wannan dalilin, ta san cewa Isra'ilan ba za ta kuma so take ta buɗe wa kanta wani gwadabi wanda za su kai farmaki. In sun kai farmaki, ko da 'yan barandan Amurka sun kalubalanci Iran, Iran za ta ce kafin mu kai hari mun ginda sharaɗi. Ai mun faɗa muka ce abin da zai hana mu kai hari har sai mun tabbatar da cewa an tsagaita wuta, an samu ceasefire. Kuma sanin da Iran ta yi wa wannan tafiyar, sun kwana da sanin cewa halin da Isra'ila take da irin ɗamar da Amurka ta ɗaura ta yaƙin taimakon su ƙasar Bani Isra'ila, halin da suke ciki ba zai ba da dama a samu ceasefire ɗin ba. Kullum in ka kwanta ka tashi da safe kana buɗe kafofin yada labarai na yammacin duniya, za ka ji maganganu irin wannan abubuwan na takaici na irin yadda ake kashe waɗannan mutane ba tare da tausayi ba. To kaga idan ka riga ka duba, ai Iran ta kunda sanin cewa ba za a samu ceasefire din ba da tsagaita wuta. Dan haka ko gobe mun tashi da safe mun waye gari an ce Iran ta kai sumame da makamai masu dogon zango ko masu linzami, to duniya ba za ta yi mamaki ba. Waɗanda suke suka su, su ne za su ga sun aikata ba daidai ba. Waɗanda suka san gaskiyar lamarin su ne za su ga sun yi abin da ya kamata su yi, domin saboda abin da ya sa duk wannan tafiyar da ake, in aka koma asalin kafa ƙasar Bani Isra'ila, kamar yadda na faɗa da su, ai su Iran ba za su kwanta cikin kwanciyar hankali ba, saboda sun san su ne radical regimes, su ne suke da tsatsauran ra'ayi, su ne suke tsagerin da ba za su yadda a tankwasa su akan doro irin na san zuciya. Dama ai wannan wani abu ne wanda ta fuskar diplomasiya Professor Dominic Johnson na Oxford ya yi bayani akai, ya ce cognitive biases ne, wasu abubuwa ne da suke nuna san zuciya na irin ƙasashe yammacin duniya da suke ɗaurewa zalunci gindi. To kaga ita Iran a yadda ta san tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ake targeting ɗinta, Duba da irin arzikinta, duba da irin waɗanda take da su, Allah ba su fasaha na kera makamai. Iran tana da nuclear scientist waɗanda suke da know-how, suke da ilimi na kera makamin kare dangi. Idan da ba su da ilimin kera makamin kare dangi, in ka duba irin ci gaban da Iran ta samu a tafiyar ƙoƙarin mallaka makami kare dangi, ta kusa kaiwa ga gaci. Shi yasa yau a duk duniya, idan ka dubi irin tsarin siyasar duniya da ake da diplomasiya, yau a yankin Gabas ta Tsakiya kwata idan ka ɗauko shi, babu inda idanun Amerika da Faransa da Burtaniya da allies ɗinsu, ƙawayensu daga ƙasashen yammacin duniya, suka sanya ido, suka tsaya kai da fata suke kallon irin barazanar da suke fuskanta, Iran ce a gabansu. To kaga idan ka tsaya, mahukuntan Iran ba za su yi ƙasa a gwiwa ba. Lokacin da aka samu canjin gwamnati a sakamakon kisan gilla, a sakamakon haɗarin jirgin saman da ya tafi da ran wannan Ra'isi, ai kaga in ka duba za ka ga cewa tafiyar Ra'isi, da yawa sun ɗauka manufofin Iran a duniya, musamman a wannan yanki, da alaƙa su da Amurka da ƙasashen yammacin duniya za ta sassauta. Babu abin da zai canja. Na riga na faɗa a cikin wannan shirin lokacin kama aikin shugaba Mas'ud na Iran a yanzu, na faɗa, an ce ko akwai canjin da kake gani, duba da ana ganin kamar Ra'isi da shi wannan suna da bambancin ra'ayi. Na ce ba wannan za ku kalla ba, Iran a matsayinta da gundarin abin da ta tsaya za ta kare, da kuma tasirin yadda shugabannin addinin ta, spiritual leaders, suke shi a ciki, da members na Revolutionary Guards ɗinta waɗanda suke su ne gundarin tafiyar zawiyar 'yan juyin juya hali, babu abin da zai canza.
Ita ma kamar yadda manufofin Amurka da Isra'ila, ko da an samu sauyin shugabanni, ita ma haka tsarin take
Ita ma, eh, ƙwarai da gaske, ita ma haka tsarin take tafiya.
Na'am, to Babash, mu gangaro mu dawo yankin Afirka. A yankin Afirka ana